Assalamu alaikum wa rahmatullah, yan uwa abokai, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyo zan nuna mana hanyar da ake bi a ƙara ma waya sauri sosai, ta yadda zaka ji daɗin amfani da ita, za ta ƙara sauri sosai sosai ta hanyar kunna mata developer option. Domin ganin hakan zai kasance kai idan baka subscribe ba a wannan channel, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all, sannan ka like na wannan bidiyo inda dama ka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Mu je mu shiga a cikin bidiyon. Da farko dai ba mu fara gwada muku. Da farko dai idan ka shiga dialer naka, ko kuma dai ko ba dialer ba, ka shiga YouTube ko dai wani abu, ko ba YouTube ba, zaka iya shiga ka danna ka shiga, za ka ga yanayin amfanin ta ta ƙara sauri sosai sosai. Yanzu ba mu gwada sa wani code. Ga nan mun gwada sa wani code, za ka ga wajen abin nan baya running sosai, baya running sosai, za ka ga baya running sosai. Ga dai shi nan za ka gani wajen gudun nashi. Yanzu idan mu ƙara haka, ka gani baya gudu sosai. Okay, ba mu gwada muku shiga YouTube ma ku gani. Bara mu shiga YouTube. Okay. Gashi nan kun ga wannan abin baya running, gashi nan baya gudu sosai. Yanzu idan mu je mu kunna shi, za ka ga yana buɗewa sosai sosai. Za mu fita haka, mu back. Za mu back kamar haka. Sai mu zo mu shiga cikin settings na wayar mu domin mu je mu kunna shi a domin ya dinga mana sauri kenan. Za ka yi scrolling down kamar haka, za ka zo ƙarshen ina kace system, za ka zo ka danna shi kamar haka. Dan ka danna shi kamar haka, ga wani guri na a farko inda aka ce about the phone ɗin nan na farkon nan, sai ka taba shi kamar haka. Dan ka taba about the phone, ga wani guri option na uku inda aka ce build number, za ka zo ka danna shi sau bakwai da sauri da sauri domin ka kunna developer option. Sai ka danna shi da sauri da sauri kamar haka. Okay, dan da security a wayarka zai buƙaci ka cire wannan security, sai ka ci gaba. Idan ka cire security, nan take kai za ka ga developer option gashi nan ta kunnu, sai kai back kamar haka. Da an kai back kamar haka, za ka ga gashi nan developer option nan a da babu ita, ta kunnu a yanzu, a da babu ita, yanzu gashi nan an kunna ta, ta nuna developer option. Sai ka zo ka shiga cikin developer option din kamar haka. Da an kai cikin developer option din kamar haka, za ka yi tsayin scroll down kamar haka, za ka ta jawo shi, za ka ta jawo shi a hankali, za ka jawo shi a hankali har sai ka zo inda aka ce window animation scale ɗin nan. Za ka zo ka kunna inda aka ce window animation scale ɗin nan, gashi nan guda uku na ake so ka kunna. Ga transition animation scale ɗin nan, ga kuma animation direction scale. Za ka zo ka kukkunna su, sai ka zo ka shiga na farko na window animation scale, za ka zo ka maida shi 0, yana gashi nan yana a 1 ne, za ka zo ka maida shi 0.5 ɗin nan, sai ka maida shi haka. Na biyun nan shi ma sai ka zo ka maida shi haka 0.5, sai ka maida shi haka. Na ukun nan shi ma sai ka zo ka maida shi 0.5 ɗin nan, sai ka maida shi haka, ka maida shi 0.5. Gashi nan gaba ɗayan sun koma 0.5. Sai ka zo ka koma inda kake ganin in misali bara yanzu mun ƙara mai gudu, ya riga ya kunna cikin YouTube ɗinka misali kamar haka. Dan ka yi cikin YouTube ɗinka kamar haka, kar mu kan mu buɗe data mu gani yanayin saurin shi. Kun gani yanzu saurin nashi gashi nan ya ƙaru. Yanzu idan mu buɗe data mu ce za mu shiga mu kallo, to kowane kalar bidiyo zai buɗe mana cikin hanzari. Gashi nan gudun nashi ya ƙaru sosai kamar da kuke gani. Yanzu idan muka buɗe data mu ce za mu je mu kalli bidiyo, za ka ga kowane kalar bidiyo ya buɗe mana cikin hanzari. Ok, ba mu jira ya buɗe, ba mu nemi wani bidiyo a nan mu buɗe kamar da kuke gani. Ga wani bidiyo a mu shige shi.